Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake kasancewa tare a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal Center. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙi da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya yarda, a yau cikin yardar Allah zan kawo muhimman bayanai akan magunguna nau'i biyu zuwa uku akan masu fama da matsalar sanyi irin na mura, wato sanyi wanda yakan iya sa majina ta taru a cikin kan mutum zuwa maƙogwaro da ƙirjinsa, wanda shi irin wannan sanyi ba wai ko da yaushe yake iya kasancewa tare da mutum ba, sai da dalili sannan yake tashi. Zai zama kana da shi amma baya tashi a kowane lokaci, sai dai wasu lokutan. Misali, yayin da iska ya busa ka, ko ka hau mota ko mashin, sai ya zama iska ya fifita ka sosai, wannan sanyi zai iya tashi. Yayin da ruwan sama ya dake ka ko ya dake ki, shi ma wannan yana iya zama dalilin tashin wannan sanyi. Ko kuma ka kwanta waje mai danshi, kai ko da AC ne wani lokacin, in dai mutum ba wai ya saba ko da wani lokaci yana zama cikin AC ba ko iskar fanka, yakan iya zama dalili da zai sa irin wannan sanyi ya tashi a jikin mutum. Sabida haka yakan iya haddasa wani lokacin tari, yawan ƙwarewa, riƙewar ƙirji ko zafin ƙirji, ko kuma maƙogwaron mutum yai ta ƙaiƙayi, ko kuma majina ta tokare a maƙogwaronka. Wani lokacin idan wannan mura ta kama mutum, hancinsa yana iya toshewa, hakan yakan iya haddasa ciwon kunne, yawan atishawa da makamantan haka. A taƙaice dai wannan nau'i na mura ko kuma wannan nau'i na sanyi yana iya haddasa ciwon kai da makamantan haka. Wanda yake fama da wannan matsala, idan yana son ya rabu da ita cikin sauƙi, zan kawo wasu magunguna kamar nau'i uku wanda zai fi sauƙin haɗawa a gare ka ko a gare ki, sai ku haɗa, in Allah ya yarda za a samu dacewa. Haɗi na farko shi ne za a samu ɗanyar citta, a goga ta ko a daka, sannan sai a samo ruwa tafasasshe, sai a ɗibi wannan ɗanyar citta cikin teaspoon, ƙaramin cokali kenan. In kuma ba ka da ƙaramin cokali, za ka yi amfani da babban cokali, sai ka ɗibi rabinsa sai a zuba. Sai a kawo lemun tsami ɓari ɗaya madaidaici, a yanka shi ɓarinsa, sai a matse ruwan a ciki. Sannan a samo zuma cokali 2 a zuba. Sai a samo wato girfa wanda da Turanci ake cewa cinnamon, sai a ɗebo ta ita ma gwargwadon kamar wannan rabin cokali, sai a zuba a cikin wannan haɗi, a cakuɗa, amma a tabbatar ruwan yana da zafi sosai. In aka haɗa sai a rufe, a ba shi minti 10 ya jiƙa. In ka so za ka iya tacewa, in ka so za ka iya kurɓa a haka har ka ƙarar da shi ka ajiye diddigar. Insha Allahu wannan haɗi yana kawar da matsalar wannan sanyin cikin sauƙi insha Allahu.
Haɗi na biyu shi ne ana amfani da tafarnuwa, kanamfari, citta da ‘'ya'yan habbatus sauda. Habbatus sauda ana daka shi ya zama gari, ko kuma in garin aka samu ya isa. Sai a samu ruwan zafi misalin kofi 2 tafasasshe, sai a zuba garin habbatus sauda rabin cokali.
Kar dai ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Sannan sai a nemo wato garin kanamfari, shi ma rabin cokali. Ita kuma tafarnuwa sai a samo kamar sala-sala ɗinta ɗin nan ƙananan nan sala 2, a ɗan bubbuga ta, ko kuma in kana da abun nan da ake dannawa ana wato fasa ta ta zama kamar gari, sai a fasa ta ita ma ƙwaya biyun, sai a zuba a cikin wannan ruwa. Idan mutum yana da zuma ya sa, in ba zuma sai a kawo suga daidai yanda ake buƙata sai a zuba. Wannan haɗi ba sai an sa lemon tsami ba, kuma an fi son a riƙa shan sa da zafi-zafi ko da ɗumi-ɗuminsa. In Allah ya yarda shi ma wannan matsala tana kaucewa cikin sauƙi salin alin insha Allah. Haɗi na uku kuma shi ne ana amfani da tazargade. Tazargade dai wacce muka sha yin bayani a kanta. In aka samu tazargade sai a samu citta da kanamfari, sai a riƙa tafasawa, mutum yana sha safe da yamma. Shi kuma wannan haɗin ba wai iya maganin mura yake ba, har sanyi na jiki wanda yake haddasa ƙuraje ko kumburi na jiki ko ciwon gaɓoɓi da makamantan haka. Wannan maganin yana aiki sosai wajen kawar da irin wannan matsala cikin sauƙi in Allah ya so ya yarda. Duka-duka dai a nan muka kawo ƙarshen wannan bayani na yau. Zan taƙaita sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Da haka nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.